Wannan saurayin naki mai shiga 'yan iska yana kiran ki a waje.
Saurayina? Me shigan kuma 'yan iska? Wai me yasa ki har yanzu Jimmala ba za ki taɓa wayewa ba ne? Wai barin tambaye ki. Shekarar ki nawa a cikin birni?
20.
Kai! No wonder.
Ka tabbatar da a daren yau an sake ta. Ka tabbatar da sun yi baran-baran ɗin da za a sake ta a daren yau, malam. Da gaske? To ai kuwa yadda ka ce in zuba idanu, nan da awa 24 za a sake ta. Yau ko bacci ba zan iya yi ba.
Ihsan.
Na'am, Anti Maryam.
Ina kuma za ki je da daddaren nan kike yin wa'annan abubuwan?
Ƙasa zan je. Na ga zaki sallar lafila ne, shine zan dan matsa in baki guri.
Kin ga, ni fa ba wacce zaki raina wa hankali ba ce. Ki gaya min gaskiya, ina zaki je?
Anti Maryam, wai ba zan ɗauki hijabi ba wai sai zan fita? Ni ma fa sallar lafilan nan zan yi, shine zan je ni ƙasa in yi.
Shi kenan Alhaji. Magana ta wuce ma ta zama soki burutsu. To wallahi ka sani ba zan taɓa daina aikan Saudat a cikin gidan nan ba. Dan ba tafi kowane ɗa ba. Inda take ɗa a cikin gidan nan haka kowa yake ɗa, wallahi ba zan daina aikanta ba.
Hajiya Hani, wai me yasa ƙaramin magana sai kin nemi ki mai da ita babban? Wato shikenan ni a gidana ba dama in sa doka sai kin nemi ki karya ta.
Shin ko kun san masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ta yi hoɓɓasa wajen dawo da nuna fina-finai a sinima? Kuma kamfaninmu na Alhayat International su ne suka yi muku fim na farko da za a dawo nuna a sinima.
Harka Harka.
I don't want peace.
Can na bugo, na bugo. Harka harka. Zan dawo nan na bugo. Harka harka.
Surprise!
Kin sani ne?
Hajiya Na'ima, ka daina irin wannan wasan mana hubbi.
Ranke daɗe, ki haƙuri, ni gaskiya ban san ki ba.
Kaga da Allah, kar ka maida ni ban san me nake yi. Wai ba kai ne Alios ba?
Irin wa'innan 'yan damfara ne, ya gane ki sarai amma zai nuna cewa bai san ki ba.
Sunana Adios.
Nawa gani? Gaya mun dan Allah.
Miliyan 1?
Shit man. Fa za a ce miliyan 10. Kai, ku ɗauko shi. Me haka?
Kai wane ne?
Gashi ne, gashi ne, kwamo shi. Shi ya jamfare ku Hajiya, da wannan kike chatting, shi ya dinga tura miki hotuna.
From Alhayat International comes Harka Harka.
Sai muka ce za mu yi duk abin da kuke so mu yi. Duk da haka kun ki yarda, to mu ma ba za mu yarda ba.
Za ka yadda ka so ni kamar yadda nake son ka?
Na amince.
Ka yadda za ka cika dukkan alƙawurkan da ya yi min?
Wani alƙawura kai?
Ka ce eh kawai da Allah. Ka gani, ka gani, kwalelanki.
Ka yi wasan gidan dambe kai har mutum uku ma zubarwa kake.
Wannan dai ba zan iya cikawa ba gaskiya. Shi zai iya, shi zai iya da kanshi.
Riotous, groundbreaking high voltage comedy phenomenon. Harka Harka. Produced by the trailblazer himself, Baba Hayatu.
Fi sabilillahi yanzu kana kawo na sai dinga kiranka harka harka. Gaskiya san bai yi ba wallahi.
Aliyu, ban gaya maka
Showing in cinemas nationwide from Salah Day.
Kina fitowa wani haske ne da ke zuciyata.
Kallon farko zuciyarsa ya ji gabaki ɗaya kin shiga cikin shi. Gabaki ɗaya ƙaunar ki yake.
Kallon farko da ne mishi ya sace zuciyata.
My sweet baby.
Aliyu da Hajiya aka tashi aure. Ni da ke sai a haɗa gaba ɗaya. I love you well well.
Menene sunanka?
Harka harka.
Zan baka duk abin da kake so daga miliyan 1 har zuwa miliyan 100. Ka rabu da ita, ka biyo ni.
Ga wannan zan baku.
Harka Harka. First, fearless.
Daga Sokoto nake.
Hawa cika dan Allah na tambaye ki na jinki.
Ni ka ce wa cika?
Ni dai na gaya maka ka samu.
'Yan mata na Sokoto, 'yan matan Sokoto, 'yan mata na Sokoto.
Suwa? Ban gane su suwa ba.
Masterfully directed by the reigning visionary, Dan Hausa.
Gwammaja.
Kai cuta malam.
Ni kake cewa macuci? Dalla malam saurara mutane.
Ya isa.
A'a. Hajiya.
Wannan amsa ba zai baki ba, za mu je mu shawara.
Honey, honey. I love you.
Monkey, monkey.
I hate you.
From the reigning director, Dan Hausa.
Ni da na farka kullum da sassafe. Bani good coffee, bani good coffee, bani good coffee. Ko da rana in ya ɗauke ni. Bani good coffee, bani good coffee, bani good coffee. A zuzzuba na kurɓe, dukkan gajiya zai ɗauke. In na sha kafe na more, Amirti na more. Za na sha, na sha good coffee. Na haɗa da Amirti. Za na sha, na sha good coffee. Na haɗa da Amirti. Za na sha, na sha good coffee. Na haɗa da Amirti. A kulliyomin in ka dube ni, ina cikin walwala, sirrin shi ne good cafe. Na yau da murmur, na yau bulbul, na murmure, sirrin shi ne good cafe.
Kai ka bashi kuɗinsa, kuma ba na son ƙara jin wata magana kai kuma daga gare ka.
Tacin kuma, tacin kuma, tacin.
Amranda! Ya haka?
Kes ne na mata.
Ah, babban kes ne. Me faru?
Ba abu ne asiri ka ce mun customers.
Ah, wannan tun daga copyright har human right mu je. Amanya!
Allowance, allowance. Kai, you are under arrest. Da na yi me?
Saboda ka kwashe mata kwastomomi da asiri ba tsakani da Allah ba.
Asiri kuma? Ani na fi ƙarfin da asiri wallahi, E3 data kawai nake saidawa.
Ba wani mai E3 data ta fitawa data da har za ku kwashe mun mutane su dawo wajenka.
Ana iya siyan E3 data da USSD code, ba sai an shiga application ba. Komai karamar waya, idan ya danna waɗannan lambobin shikenan zai sai datar sa.
Ji ƙarya.
Ce, ni ne nake miki ƙarya?
Wai dogo da ta yi fa.
Ta tana yi ne? Dan Allah Umar Hafshi, da ya ka sai datar ka?
Eh, haka na sa yalla bai yanzu nan. Sannan kowane mai sayar da data zai iya yin sari a manhajar E3 data domin ya je ya sayar ya ci riba. Ni ma abin da na zo kenan, ranke dai.
Sannan muna ba da 1 gig mai kwana 30 akan 500 kacal a E3 data. Wannan shine sirrin, babu wani asiri yallaɓai.
Ke, you are under arrest for yi wa wannan gayan ƙarya a daidai wannan lokaci.
Na janye kalamai na yallaɓai. Zan koma E3 data.
Me evidence ɗinki?
Sai mana 2 gig na E3 data. Kes kunas.
E3 data na fidda mai saye da mai sayarwa kunya.
Yi amfani da manhajar E3 data
domin samun sauƙi da huce takaici.
Ku garzaya Play Store da kuma App Store domin sauke manhajar E3 data yanzun nan.
E3 data, share su, magani yanzu.
Furuci, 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 furuci. Furuci, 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 furuci.
Wani irin abu ne haka? Gara na tafi. Tunda ba za su daina faɗan ba, gara na bar gidan.
Ta sallah, ta sallah. Me haka? Ai waje na kika zo ba wajen su ba.
Gaskiya ya kana haƙuri a gidan nan. Amma in ba mataki ka ɗauka akan waɗannan matan naka ba, wata ran sai sun sanya maka hawan jini.
To ta sallah, in ban yi haƙuri ba yaya zan yi? Kina gani fa tun da suka zo sai faɗa suke, sai ka ce wasu tsofaffin kuraye.
Ka duba ka ga fa tun da na zo gidan nan ko huta ban yi ba na fara na haura ban faɗa. A ce mata sai ka ce kaji. In sun riƙa faɗa ba sa jin bari, ka sake su kawai, ka sake sabon zubi yaya.
To kanwa uwar gami, sannu kanwa uwar gami, ba da ni kike yi ba. Kin san da wacce kike yi. Haka kawai ki zo cikin gidana ki ce sai mijina ya ƙara aure? Ina ruwanki? Me ya shafe ki da auren shi?
To, yo ba auren aka auro ki, na ga ke ma wata kika zo kika tarar a gidan. Kuma aure dole ya iya sake.
Ke kanwa uwar gami. Kanwar miji fa ba uwar miji bace. Bare ki ce zaki zo sai abin da kika tsara mijina ki zai. Kar ki yadda, bana son irin wannan. Ke lokacin da mijinki ya mutu, me yasa har yanzu baki sake aure ba? Sai yawon bin gidan mutane kina munafurci. Ki je ki auren ma inda daɗi. Wallahi idan kika kuma cewa mijina ya aure, in ban haɗa ki da masu gadi sun fita da ke a gidan nan, ko in ta dukan ki ke da amaryar, in ɗaga ku in buga ku kasa wallahi.
Ah, saboda gidan naki ne uwar iya. Ƙanwatawa ma ba za ta ci arziki na ba. Sai kin zo kin nemi ki ci mata mutunci?
Ka bar ni da ita kawai yaya. Dama na ga irin kallon da take min. Da alamu jira take. To wallahi hali. Idan baki raga min ba, wallahi ni ma ba zan raga miki ba.
To ni dama ban ce ki raga min ba. Ban kuma ga dalilin da zaki raga min ba. Dan ke kanki kin san wallahi ba raga miki zan yi ba.
Yo ba auren aka auro ki, na ga ke ma wata kika zo kika tarar a gidan nan. Saboda haka dole ya yi sake aure. Aure zai sake, ko kin yadda ko baki yadda ba, sai ya sake aure.
Kar Allah da ka ta gafara can, ta sallah kike ko ta alwala? To wallahi ko ta lafula ce baki isa ba. Gari ki fita harkar mijina. Tun wuri wallahi akan mijina babu abin da ba zan iya yi ba. Ke za ki nuna mishi ya auren ko da na baya ke kika sa shi yayi? Idan baki fita a gidan nan ba wallahi ranki zai ɓaci. Ki daina shiga min harkokina, bana so.
Ina jin ka. Tunda ka kira ni ka gagara ce mun komai. Ni fa in ba dan biyayyan aure da kuma tsoron Allah ba, wallahi babu kiran da zaka man da an saurare ka.
To, wato abubuwa ne suke damu, kuma abubuwa guda biyu. Na farko dai, wato abu mai ɗaga hankali ba kamar yadda wannan tashin tashinan da ke tsakaninku a hankali har ya soma komawa kan 'ya'yanku. Wannan abin ɗaga hankali. Sai kuma na biyu, wato kullum aikina na ofis sai in kasa gama shi. Wani lokacin na jibgo abubuwan aka zo ga tashin hankalin gida ga na ofis.
Alhaji, matsalarka ta farko ta shafe mu, amma matsalarka ta biyu bata shafe mu ba, saboda kai da waɗanda kuke aiki tare ne.
Haka ne. Shi yasa nake ta tunanin cewa inda zan samu wata wacce zan iya aurenta ta taimaka min da ayyukan ofis ɗina, da zai rage min tension, wacce zan iya ta bi ni ofis mu je mu zauna, abubuwan duk da nake kasa gamawa ita ta taimaka wajen gama su gaba ɗaya.
Ka faɗi gaskiya, amma ai ka san a yanzu wannan zamanin da muke ciki ba za a taɓa samun daushi wacce za ta iya wannan dogon lissafi irin naku ba. Ko da za a samu ma sai dai a yi da gaske.
Ai dama ni ba dattijuwa nake nema wacce za ta yi wannan aiki ba. Kin san a kwanaki da na tafi wani seminar ɗin nan, akwai wata da muka haɗu da ita, 'yar Bauchi ne. Sai kuma ta kasance wato Allah ya sa tana da ilimi ga na Arabiya ga kuma wannan ilimi na boko. Wannan lissafin ta iya shi sosai, kuma tana da duk wani certificate da ake nema. Sai dai kawai abin da ya kasance bata samu aikin yi ba.
Gaskiya ne. Ai ka san shi yanzu aikin gwamnati sai kana da hanya ko kuma kana da kuɗi. Idan baka da wayannan ba za ka taɓa samun abin yi ba a ƙasar nan.
To, ni ma dai abin da na gani kenan.
Shi yasa nake tunanin ko zan aure ta? Kin ga ina aure ta, ita za ta sauke min nauyin wannan aiki na ofis ɗin. Kin ga daga gida sai mu tafi ofis tare, mu je mu dawo tare.
Tabbas Alhaji, ban taɓa sanin kana da budurwar zuciya ba sai yau. Wallahi ban taɓa tunanin haka kake ba. Ka duba 'ya'yanka 'yan mata da suke cikin gidan nan, ka ce za ka je ka ɗauko ƙaramar yarinya ka sa ta a tsakiyar mu. To wallahi ka sani, duk ranar da ka ɗauko auren nan ka kawo gidan nan, to wani sabon babu wulaƙanci da rashin mutunci wanda sai ya shafi kowa a gidan nan. Wallahi hatta yaro ƙarami ruwa sai ya gagare shi sha ko kuma ya kwanta ya bacci. Da ni kake wasa.
Tun da dai addini bai hana ba, me laifi na?
Idan addini bai hana ba, amma ai kunyan idon duniya zai sa ka bari. Ai ana barin halakko don kunya. Wallahi Alhaji, ni a tunanina a ɗaura ma mace a kafa, wallahi haka za ka yi ka yasar da ita, babu abin da za ka yi da ita. Bare yarinya karama, a ba son zuciyan ya yi yawa.
Na gaya miki tana da ilimi wacce za ta zo da cikakken ilimin da za ta zo abubuwan da yake damuna ofis za ta iya taimako na akai.
Ba dole ka ce mai ilimi ba, tun daga jahilai da kai ka ajiye a gida wanda ba su san a ba bare ba, har za ka rinka ikirarin cewa za ka auri mai ilimi, to ka je ka auro ta. Wallahi ina daidai da zamaninta. Wa'inda suke cikin gidan ma ya suka kare da ni, ni na san sunana ya kewaye ko ina, wallahi kuma za ta ji labari na, za ta zo ta same ni a gidan nan, ka kawo ta.
To kadda ki je ki jawo abin da dukkanmu zai ɗaga mana hankali, ki yi a hankali, ina gaya miki.
Anti Maryam, haba, wannan tsakin naki fa ya hana ni bacci.
Ke dai ki faɗa gaskiya, ba dai tsaki na ba, sai dai wani abu can ya hana ki baccin ki.
Idan wannan tashin kiɗan da ke ji ne, to ai ba zai wuce ƙanwarki Saudat ce ta kunna ba.
Ƙanwata kuma ke ba ƙanwanki ba ce?
To idan ma ƙanwata ce, ai ganin ne kin fi ni kusanci da ita, saboda ni ba uwar mu ɗaya da ita ba, uba ba kawai muka haɗa da ita.
To ai ni a ganina duka 'ya'yan babanmu dangi ɗaya ne, babu wani bare a ciki, babu wani ɗan uba a cikinmu.
Anti Maryam, a gurinki ne babu bambanci, amma kin ga a gurina akwai bambanci.
Yanzu duk wannan kiɗan da kike jin ana kunnawa bai wuce yanzu Ihsan ne ta kunna shi ba, saboda ita kaɗai ce take jin waƙa a cikin gidan nan.
Oh, me yake nufi? Kina nufin kin kara taki ƙanwar kenan ko me?
Yanzu dai ba wannan ba. Ni ban zamo wacce take da son kai ba saboda na san halin kowa a cikin gidan nan. Bari in je in duba wane ne ya kunna kiɗan nan a cikin gidan nan.
Lallai kam. To baccin safe a gurinki ba dole ba ne, amma ni a gurina ya zama min dole, kuma wannan kiɗan ba zai hana ni yin bacci ba. Kai, ni fa a gaskiya ko ba zan iya soyayya da wannan gayen ba. Shikenan dan an janye mishi tallafi sai zama da ni kamar wani ATM ɗin shi, kullum ba ni ba ni. A'a no, it's high time gaskiya da zan avoiding ɗin shi, ba zan iya ba.
Kai musu wanwar mu kaɗa musu kardo, kai ko ka saka musu wando. Mu saka su a layi, kai ko ka kife su da kwando. Baba Haya magana jari ce, zo ka faɗi komi maka dundu. Sanyo zance.
Haba Anti Maryam, me haka? Ya ina tsaka da nishaɗi na kuma zaki zo kawai ki kashe min waƙa.
Idan har nishaɗi kike so ki, ai kin san satan hanyar da kike yi ki je club. Idan kuma dan daɗi ya hana mu fita ne, shi yasa kike mana wannan abin. Ai kina da ɗakin ki, sai ki je can ki kunna kiɗan ki, ki yi duk abin da kike so ki.
Kan uba, ni da gidan ubana?
A ci har sai an yi min doka, an faɗa min yadda zan yi, to a nan zan ji, kuma a nan na ga damar ji, don haka babu mai hana ni in yi.
To shikenan Ihsan, in anan kika ga dama, anan kike so ki yi duk abin da kike so ki yi, sai ki yi haƙuri. Ba yanzu da sanyin safiyan nan ba, sai kowa ya tashi daga bacci. Amma biki mana adalci ba, kowa yana bacci, ni kaina yanzu ina bacci na jiyo ƙaran wannan kiɗan naki na fito. Dan Allah ki bar mu mu zauna lafiya a gidan nan, Ihsan.
Sau 10 za a kashe min kiɗa a gidan nan, wallahi sai na kunna.
International goron dutse ne. Wakar da ake maka mun san kowa za ya mora sosai. Baba Hayatu Kannywood ana ta yabawa. Ana shaidar ka a Kannywood, ana maganar ka. Baba Hayatu, abin da kake yi ko makiya ba za kushe ka. Baba Hayatu, duk inda ka sauka maza mata ne ke nuna ka. Baba Hayatu, Suleiman Bokal shi ya saka ni nake waƙar ka. Matan Kannywood na san sun san darajar ka.
Da sanyin safiyan nan?
Wallahi sau 10 za a kashe min kiɗa, wallahi sau 10 sai na kunna.
Na wuce.
Mazan Kannywood na san sun san darajar ka sosai.
So 10 za ki kunna, so 10 zan kashe. Ke Ihsan wata irin iblishiya ce. Kowa na bacci ki gangaro kasa ki zo ki kunna kiɗa, ki hana kowa bacci a gidan nan? Eh, tabbas. Ai barewa ba ta yi gudu yarta ta yi rarrafe ba. Dan kin min fitsara ba laifi ba ne, tunda kin san inda kika ɗauko.
Ke? Hajiya Umma, tsoron wa kike ji a cikin gidan nan? Ai cewa zaki kawai ni halina ta gado, ba wai ki fito kina kumbiya kumbiya ba.
Alhamdulillah, tunda sakona ya je inda ake so. Ai kin fahimci abin da nake nufi daga ke har ɗaki. To ba sai na fito na fayyace muku komai ba.
Aniyar moɗa ta buranda. Inda na gagare ki a cikin gidan nan aka kasa fitar da ni, to tabbas haka ko ƴaƴana sun zama miki karfan kafa. Wallahi babu inda za a yi da mu a gidan nan, zama daram mutuka raba.
Momi, dama fa kawai so ake ki magana, amma ni wallahi ba abin da na musu a cikin gidan nan, kiɗa fa kawai na kunna.
Ai ni na sani an maida ni kula baka a cikin gidan nan, daga na ce as za a bi ni a rinka tsatsaga ta kaman kaza. Don haka ki daina hararen ƴata, ba ita bace sa'ar yinki, ni ce abokiyar yinki, ni ce daidai ke wallahi. Baki isa ba.
Me zan yi wa kishi a nan? Har ina kazar yake balantana romanta. Ai Kanuri aka sani da kishi, ba mu Hausawa ba.
He a yiriri. Ai ko bana Hausawa ma ashe sun fada. Tun da gani nake duk ranar girki na ba kya taɓa iya rintsa idonki, in safiya yake ta hamma da zagaye zagaye a cikin gidan nan saboda baki da kwanciyar hankali.
San da shigowa.
Yawwa, sannu.
Alhaji, fita za ka yi? Dama fa ruwan sha nake so in kai maka. Don akwai maganganun da nake so mu yi sallama tun yanzu. Don na san ba lallai ka tashi da wuri ba har zan fita unguwa.
Sallama ko kuma ki kullo da wata tijara a gidan nan. Ke kaɗai kin fitini kowa a gidan nan, kin hana kowa ya yi sakat.
Haba Alhaji, dan dai ni an maida ni kula baka? Kai baka tambayi abin da ya haɗa mu ba, kawai sai dai ka yanke hukunci?
Ita in kin ga ta yi laifi sai dai biye miki da take yi. Amma in ba haka ba, ai duk wani abu da ya tashi a gidan nan ke ce dai.
Yo ai ƙarfe 1 baya amo. Ko dai ita Hajiya Umman shafaffiya da mai ce, shi yasa ba a ganin laifinta, komai nai sai a ce ni ce ne ba daidai ba.
To ai ko na ji sillar rigimar, na san tatsuniyar gizo dai ba ta wuce ta ƙoƙi.
Ai ga irin abin da na faɗa. Tun ma baka ji me ya haɗa mu ba tukunna, ka yanke hukunci. Ba komai.
Alhaji.
Alhaji.
Haba Alhaji. Bai kamata ka fita kana fushi da iyalanka ba.
To ya zan yi tunda haka kuka zaɓa? Ye?
Alhaji, in har haka muka zaɓa fa, ba za mu biyo ka muna baka haƙuri ba.
To yanzu ma kin biyo ne kina so ki sake caɓa min wata magana?
A'a, ni ba haka nake so ba.
Alhaji, ka yi haƙuri don Allah, kar ka biye mata. Ni dai ba na so in riƙa ganin fushi ne a fuskanka don Allah.
Ai fushi dole in tafi da shi tunda kun zaɓa haka kuke so ku zauna.
Zan ajiye wannan fushin har ranar da Allah zai sa na yi aure na kawo ta matan gidan nan.
Aure fa kace, Alhaji. To wallahi babu gurbin da zaka kawo wata mata cikin gidan nan. Babu shi.
Saboda gidan naki ne ko gidana ne?
Gida gidanka ne, amma gurbin da zaka sa wata ne a cikin gidan babu.
Gidana ne, kuma ina da inda zan ajiye duk wacce nake so na ajiye.
Hajiya Hanni, dan Allah ki rinka kwantar da hankalinki. Inda fa da ba a bari a auro wata, da ke kanki fa ba a bari ba, da ke kanki ban bari an auro ki ba.
Yawwa, abin da na gani kenan. Shi sa ana wani lallaba ta tana wani bubburtsewa.
Ani na daɗe da fahimtar halin Hajiya Ummi. Baki da kishi, ba kya kishin kanki. Inda a ce kina kishin mijinki, na imani da Allah ni kaina da baki bari an je Maiduguri an ɗauro aure na an kawo ni cikin gidan nan ba.
Hajiya Hani, ba rashin kishi bane. Ni dai kawai ina ma mijina ne biyayya. Sannan kuma ina bin ra'ayin shi har ya sa kika ga na bari an auro ki. Ai kishiya yar uwa ce.
Oho, da ke yanzu a gaban Alhaji ne shine har kike furta cewa wai kishiya yar uwa ce. To bari ki sani Alhaji, idan kai baka san halin da matarka take ciki a kaina ba, ni na sani duk guraren bokayenta da take tsibbace tsibbace akan ta kore ni in bar cikin gidan nan. Wallahi ba wanda ban sani ba, kuma ba inda ban je na gani.
Subhanallah. Subhanallah. Wai garin yaya ma na bar wannan magana ta yi tsayi ne har aka kawo batun aure na da sauransu. Kai, ku bar duk abin da za a yi sai na dawo.
Allah ya bada sa'a.
Mu je, mu je, mu je, mu tafi kawai.
Ke kuma Allah ya kyauta.
Ke dai mara zuciya, sai ki tsaya aje a ɗauko 'yar cikinki a kawo miki. Ni kan ba da ni ba wallahi.
Babu komai. Ai kishiya yar uwa ce. Ba wani abu ba na tashin hankali.
Ni ban taɓa ɗaukan kishiya 'yar uwa ba wallahi, kishiya guba ce, kishiya macijiya ce a gurina. Haka kawai. Wallahi kishiya macijiya ce a gurina. Duk wanda zai min kishiya zai iya haɗa ni da maciji. Ya ciccije ni.
Ikon Allah.
Salamu alaikum. Ba kowa a gidan ne? Na gaji da yawa. Ba kowa a gidan ne?
In kin bibiya ma sun ji mu, wulaƙanci ne kawai ya hana su ba su kula mu.
Ke dai ki iya ma bakinki, Zainabu. Ba na so ki fara halin nan naki saboda ba na so daga zuwan mu sabon rikici ya balle.
To me na ce kaka? Gulman su na yi?
A'a, ba ina nufin haka ba. Ina nufin kar ki riƙa musu rashin kunyan nan da kike mini. Kin ga in ni kakanki ne, to fa su matan yayana ne, iyayenki ne. Kuma kin san burin da yake kan gaban mu akan
Ta sallah. Ku ne a gidan nan?
Mu ne Hajiya Ummi. Ai muna ta sallama ba ku ji mu ba.
Wallahi ina ciki waya nake yi, amma na ji sallaman ku shine ma na gangaro yanzu na ce bari in zo in duba su waye.
Wallahi mu ne muka leko.
To sannun ku da zuwa.
Sannu.
Masha Allah. Yawwa. A'a, Jikalle. Babu gaisuwa ne yau?
Ni ba suna na Jikalla ba. Idan ba za ki kira ni da Zainab ba ki bar shi, kuma ba zan gaishe ki ba.
To, ikon Allah. Ikon
Ba na son rashin kunyan nan naki. Sauka ki gaishe ta.
To wallahi ba zan gaishe tambatun da kika bige min baki. Sai dai kuma a kashe ni.
A'a, na menene? Jikalle, riƙe gaisuwar ki, ina dai gaisuwa ce. Na yafe, ba na so. Ina shi kenan. Sannun ku da zuwa.
Hajiya Ummi. Na ga za ki haura sama, Alhaji na ciki ne?
Alhaji ai tun safe ya tafi ofis. Bai kuma dawo ba har yanzu.
Ko kuma za ki haura sama Hajiya Ummu, ko ruwa ba za ki kawo mana ba, kina ganin mun kwaso rana.
Ita fitsararriyar jikar taki ba ta san inda firij ɗin yake bane, ta je ta kawo muku mana.
Ni wallahi shi yasa kwata-kwata ba na son zuwa gidan nan. Saboda matan daɗi kwata-kwata ba su iya tarbar baƙo ba. Ai wallahi saboda shi.
Ai ba dan su da ki zo ba. Kuma gidan nan mu ba baki ba ne.
A'a. Ta sallah ce a gidan? Sannunku. Sannunku da zuwa.
Wallahi shi yasa ba na son zuwa cikin gidan nan.
Ai ba dan su da ki zo ba. Kuma gidan nan mu ba baki ba ne. Tashi ki je ki ɗauko mu ruwa dan ne kishi nake ji. Je ki ɗauko mu ruwan sanyi a firij.
Ai ni wallahi dama saboda shi nake zuwa. Shi ɗin ma dan ba mazauni ba ne. Da mazauni ne ba ai sai sun gaji da ni a cikin gidan nan don kullum sai na zo. Sai dai duk abin da za su yi.
Ki tashi ki ɗauko mu ruwa Zainab. Ni kishi nake ji.
Ni dai kan ba zan sha ruwa ba, labal zan sha. Shi ne ban saba sha a gidan mu.
Furuci.
Ciyaman, har yanzu an turo kaya amma sun ce har yanzu ba su ga kuɗi ba.
Tun ɗazu nake ƙoƙarin in tura kuɗin, amma kwata-kwata network ɗina ne, ina jin matsala ce ta data.
Bari in buɗe maka hotspot ɗina.
To shikenan, bari in buɗe wifi ɗin.
Ga har na tura kuɗin ya tafi.
Ai Arewa Top Up su ne best.
Arewa Top Up?
Kwarai ma kuwa.
A ni ma daga yanzu Arewa Top Up.
Jama'a, assalamu alaikum, muna mai gabatar muku da shahararren kamfanin Arewa Top Up.
Wanda ya fita daban da sauran application ɗin data.
Domin ko muna da sababbin tsare-tsare waɗanda muka tanadar muku don masu siyan data wanda za ku ji daɗin shi sosai.
Muna da tsarin dabto wanda zai riƙa tunatar da mutanen da suka ci bashin data a wurinka kuma suka hana ka kuɗinka.
Sannan a kamfanin Arewa Top Up za ka iya saita profit wanda zai ringa sanar da kai adadin ribar da ka samu a duk lokacin da kuɗin da ka saka ya ƙare.
Sannan za ku iya shiga Play Store ko App Store domin sauke manhajar Arewa Top Up a wayoyinku.
Sannan muna da tsarin Top User System. Kamfanin Arewa Top Up yana rabon kuɗi 150,000 ga mutum 10 na farko masu yawan amfani da shi a duk ƙarshen wata.
Wanda ya zo na farko zai samu kyautar ₦50,000, wanda ya zo na biyu zai samu kyautar ₦30,000, wanda ya zo na uku kuwa zai samu kyautar ₦20,000, wanda ya zo na huɗu zai samu kyautar ₦15,000, sannan wanda ya zo na biyar zai samu kyautar ₦10,000. Daga mutum na shida zuwa na 10 kowannensu zai samu kyautar ₦5,000 5,000. Daga mutum na 10 zuwa na 20, waɗannan za mu saka sa tsarin top users waɗanda za mu rage wa kuɗin data. Kada ku bari a bar ku a baya.
In dai kana sai da data wacce ta kai ₦10,000, za ka iya kasancewa ɗaya daga cikin waɗanda za su samu garaɓasa ta top users.
Ku daina siye da tsada saboda ga mai sauƙi ta zo. Arewa Top Up ita ce mafi arha, mafi sauri kuma mafi aminci. Masu wayo suna amfani da wannan app ɗin na Arewa Top Up. Kai kana ina, ko ina kake, a duk inda kake Arewa Top Up tana aiki.
Mun tanadi customer care masu aiki dare da rana domin sauraron dukkanin ƙorafe-ƙorafenku.
Domin samun data mai sauƙi da inganci, mu garzaya Arewa Top Up.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
An kaɗe ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Ikon Allah. Wannan wani irin sinadari ne da Allah?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gidana.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Wallahi duk ran da na auri Ahmad, wallahi sai na koya wa matan gidan nan zama. Wallahi gabaki ɗaya sai na yi musu wulaƙancin da ba su taɓa tunani ba, saboda ni na gaji da irin wannan wulaƙancin da suke yi min.
Jummala, kar da ki ɓata rawarki da tsalle. Ni dai abin da zan faɗa miki, ki bi komai a hankali.
Ni fa akan ƙudirina, wallahi babu abin da zan ba a hankali. Ta yaya kamar ni zan yi girki, wai su ce babu daɗi?
Ke abin da kika kasa ganewa shine girkin karkara daban na maraya daban.
To idan ba iri ɗaya ba ne, me yasa ke ma kika iya? Naga ke ma ai ƴar ƙauyen ce iri na.
Ni ma koya na yi, ke ma da za ki kwantar da kanki, da na koya miki.
Tab, wallahi ba zan taɓa ajiye ƙudiri na wai in zauna ina wani koyon abinci ba. Har sai na tabbatar soyayyata ta yi nisa a zuciyar Alhaji sannan da na dawo kan wani abinci.
Wani waina ake toyawa?
To ga wannan uwar iyan nan ta shigo gidan.
Akwai wanda ya isa ya hana ni zuwa gidan ubana ne?
Allah ya raba mu da kalan dangi.
Ai na fi ƙarfin a kalle ni a ce min kalan dangi. Tunda babu wanda bai san cewa kakata kanwan mai gidan nan ba ne. Ciki ɗaya suka fito. Kin ga ko zumuncin ba na nesa ba ne, na kusa ne.
To amma dai wallahi
Mana. Dan Allah Jummala ki shiru. Ba kowace magana ake ba da amsar ta ba.
Wa yake da girki a cikin ku?
To wa kike tambaya a cikin mu?
Ba tambaya nake ba, gaya muku nake da ni da kakana mun ɗebo rana mun gaji yunwa muke ji. A dafa mana abinci mai daɗi ba na 'yan prison ma mara daɗin nan.
To waye zai ɗora muku girkin, ni ko Duduwa?
Ai ba zaɓa zan yi ba.
A cikin ku ne za ku tantance wanda za ta yi girki mai daɗi, wanda za mu ci mu ji daɗi.
Ke, ni fa wallahi ba na son raini. Ki shiga hankalinki ina gaya miki ko?
Me ya wani abin raini a cikin faɗar ra'ayi? Ke, bari ki jin gaya miki, ni fa babu wata yar aikin da ta isa ta ɗaga min yatsa ban karya shi ba a cikin gidan ubana, kin ji ko?
Ya haƙuri Zainab, rabu da Jummala. Yanzun nan zan dafa miki abinci mai daɗi da zai gamsar da ke.
Yauwa 'yar arziki wanda aka haifa tsiya na bacci. Godiya nake.
Duduwa, ina Duduwa ke? Duduwa, duk abin da kike yi, ki bari. Yanzu yanzu nake so ki zo ki same ni.
To me za su je su? Wallahi sai na bi ku na ga me za ku yi.
Zo nan. Tsaya ana. Kina tare da ni?
Sosai.
Kin tabbata? To dan Allah dan Annabi. Ai kanki zan yi kemis. Kina ji na? Magani nake so ki siyo min. Dan Allah idan kika je kemis ɗin nan, ki tabbatar sun sa miki a cikin baƙar leda. Kin ji ko? Kar a sa miki a transparent leda, leda ba ma'ana ledar da idan aka sa abu ana gani a ciki. A sa miki ita a cikin baƙar leda. In so samu ne a ƙara wata baƙar ledar aka yi zama biyu. Kin ji ko? Sai ki kawo min.
Insha Allah da abin da kika ce haka za a yi.
Kai Duduwa, shi sa nake ƙaunar ki. Kin ji ko? Na gode. Maza ce ki dawo ki sa hijabin ki, kin ji? Maza ka kowa ya ganki.
Dan duba ka gani na yi kyau?
Shitu, wannan fara'ar da kake ta mecece?
A to wanda abin ka sani da shirme har ka tambaye ni murmushin me nake yi bayan kana gani ga Khadija can tana dosowa za ta zo guri na? Ai fara'ar ta ce.
Wato har yanzu ba za ka farka daga wannan mafarkin da kake ba ko?
Kana ji na sani? Ƙarfin addu'a ta. Allah ya karɓi addu'a ta, shi yasa ka ga Khadija za ta zo guri na yanzu ta mun maganar yadda za a yi soyayyar mu ya fara. In mun fita shopping zan rinka siyo ma askirin.
Ha?
Hajiya Khadija, barka da zuwa.
Lafiya kuwa? Daga ganin ina horwa ko kun baza baki kuna dariya kamar wasu shashashe?
Ya haƙuri Hajiya.
Barka da fitowa Hajiya Khadija tauraruwa gidan Alhaji Ahmad. Barka da fitowa, wallahi muna tattauna labarin duniya ne ko?
A'a, na lahira kuke tattauna ba na duniya ba. Ka ji ko? Kai kuma ka tsaya kana kallon shi kamar wani sakare baka san me kake yi ba. Yana ta zuba kamar kurna. Da Allah ina Baba Duduwa?
Wallahi ba mu ga inda ta yi ba.
Eh wallahi Baba Duduwa ai ta fita amma bata dawo ba wallahi kwata kwata. Eh ko?
Allah ya sauke da irin wannan hali naka. Kai kuma ka tsaya kamar wani sakare? Kullum sai daga tashi a gaban kana kallon shi? To idan ta dawo, ku ce mata same ni a balcony, ina balcony ina having conversation ina waya. Ka rakawa. Kala kuma ka je ka zauna.
Shitu, na baka shawara ka fita harkar 'ya'yan masu kuɗi. Kaga mutanen nan wallahi ba burge su fa muke ba fa. Layin mu daban nasu daban wallahi.
Ma ba damuwa. Komai zai yi daidai. Ka kwantar da hankalinka, wannan ba komai ba ne a soyayya fa, ana yin abin da ya fi haka kuma ai aure. Kawai wuyarta ta fahimta ne. Na gaya ma.
Wallahi ni na rasa abin da yake damun Amina Hassan. Kai ta kiran yarinyar nan a waya wacce ke ɗaukan waya. Allah ji ya sauwaƙe wallahi tallahi. Subhanallah. Duduwa? Me ke damun ki? Ba kya ganin ke bangaje ni? Me yasa kike yin tafiya kamar ba mace ba?
Allah ya baki haƙuri, ban gani ba ne.
Me ya haɗa ki da maganin hana ɗaukan ciki? Bayan na san ke bazawara ce kuma sannan ba miji da ke ba, ga ki tsohuwa. Me ya haɗa ki da wannan maganin?
Wallahi ba nawa bane, aika na aka yi.
Aika kuma? Karɓi. Wallahi ni dai yau ina ga network ɗin nan ba shi da kyau.
Saudat, don Allah don Annabi ki haƙuri, ki yafe mu, ki rufa mun asiri. Kada mutanen gida su san wannan maganin zubar da ciki ne.
Duduwa, akan wannan matsalar da kike cewa a rufa miki asiri?
Kin san daɗin ku baya ɗaukar matsalar cikin gidan nan da sauƙi. Akan hakan zan iya rasa aikina.
To menene matsalar ki idan an ga wannan maganin? Ai ba komai ba ne. Kuma sannan maganar da kike yi wani daɗin mu in ya gani kaza kaza ki samu matsala. Ba wai wani abu ba ne idan ya gani, amma kuma zaki iya fuskantar hukuncinsa. Sannan wannan maganar da kike yi ba wata matsala ba ne, ina ce maganin Ihsan ne.
Wallahi ba nata ba ne. Ni dai don Allah a rufe wannan maganar a nan.
Duduwa, kin san matsalar da take tattare a nan? Kuma kike cewa a rufa miki asiri akan wannan maganin?
Ba maganar zaki kalla ba don Allah. Halin da zan shiga, zan iya rasa aikina. Ki yi haƙuri, Saudat.
Shure-shure dai ba ta hana maganin mutuwa. Na ji, asirinki zai rufu. In dai akan wannan matsalar ce, babu wanda zai ji. Shikenan? To zan yi ƙoƙari, insha Allah na rufa miki asiri. Ah, Anti Maryam kenan. Anti Maryam, karatu kike yi? Anti Maryam, ya na ganki da hijabi? Ko an kira sallah ne ban ji ba?
An kira sallah har na riga na yi sallah. Ke ina shedanan cikin kanki za su bari ma har ki ji kiran sallah?
Ni wallahi matsala ta da ke, Anti Maryam, daga magana sai faɗa.
Dawo. Me a ciki a hannunki bani? Ki bani na ce, me a hannunki?
Anti Maryam.
Bani. Inna lillahi wa inna.
Ba nawa ba ne. Maganin zubar da ciki ne, Anti Maryam. Wallahi shine ni kuma na karɓa a hannun Duduwa. Na Isa ne aka kama ta domin ta zubar da cikinta. Shine ni kuma nake so in je in ritsa ta, in ji da yaushe ta fara karuwanci. Inna lillahi.
Kafin ki je ki ritsa ta, ki tambaye ta yaushe ta fara karuwanci. Ni kuma yanzu za ki faɗa min ke yaushe ka fara naki karuwancin.
Anti Maryam, ni kike zargi a matsayina na kanwarki uwa ɗaya uba ɗaya?
Dalla rufe min baki. Wani uwa ɗaya uba ɗaya. Ke kin isa in yi zargin ki? Wace ce ke da zan yi zargin ki?
Haba Anti Maryam, wallahi bai kamata ki zargi na ba a matsayina na kanwarki uwa ɗaya uba ɗaya, Anti Maryam.
Me yake faruwa kuma?
Wannan ai maganin hana ɗaukan ciki ne. Allah mai kyauta da daɗi. Kun ga ai da ‘yata ce aka ce karuwa. Khadija ita aka ce ta yi cikin shege, sai kuma yau gashi abu ya tattaro ya dawo gindin. Ai idan dama har ka ce ruwan wani ba zai tafasa ba, to naka ko ɗumi ba zai yi ba. Gashi Allah ya raba daidai, ya kasa kowa nashi raba.
Me kike nufi ne, Momi?
Me yake faruwa? Nake ta jin hayaniya. Maryam? Yaya? Saudat, yaya da kuka?
Kin ga abin da aka gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saudat, ina kuma aka samu wannan maganin? Me kuma zaki yi da shi?
Wallahi Momi, ba nawa bane. Momi, wallahi ni ban taɓa sanin wani ɗa namiji ba, wallahi Momi.
To me zaki yi da maganin nan?
Saudat, ai.
Yanzu watan kuka bai kama ki ba. Gaya mata kawai zaki sauran bayanin. Ki mana dalla dalla, maza nawa kika sani kuma maza nawa kike zuwa gurin su kafin ubanki ya dawo ya ji labarin ke ma kin zama karuwa.
A'a Momi, ba ta yi ba dai, amma ta dai ɗau hanyar yin, tun da gashi na kama ta da magani a hannunta.
Haba Saudat, me kika rasa a gidan nan? Tarbiyyar da na koya miki kenan ko kuma tarbiyyar da aka miki kenan a gidan nan?
Ai albasa ba ta yi halin ruwa ba. Kar ma ki ce za ki sa hannu akan ta ki taɓa ta. Ai ishara ce, lokacin da nawa ya fito ai watan gwaran wata ɗaya ce kaɗai. Gashi yau ta dawo kanku.
Haba Momi, me yasa kike yin haka ne?
Ishara mana. Lokacin da aka ce Khadija ta yi ciki, me uwarki bata ce ba?
Bai kamata ki faɗi wannan maganan ba.
Allah sarki. Yau ina bakin rashin kunya. Ranan da aka zo nan ake cewa Khadija ta yi ciki, bakinki ya fi na kowa a gurin, muryarki kaɗai ake ji. Yau ina ranan kamun kai. Nan fa aka zo ake cewa Khadija ta yi cikin shege, na kai ta an cire. A shege ma budurzawar ce.
Ban ji daɗin abin da kika yi ba Saudat. Kyauta ma kanki ba.
Ai ba abin da ba su ce ba. Har cewa suka yi ba a wannan karan ne na farko da na fara yin ciki a cikin gidan nan ba, amma a wannan karan ne asiri na ya tono.
Ai gashi ita ma Saudat ta faɗa gonarki. Allah ne kaɗai zai fidda ta, don bata san illar shiga gonarki ba ne.
Ai to bata ga komai ba. Ai ba a taɓa na zauna lafiya. Idan tana shiga traction wasu ta fita, wallahi a nan kam ta shigo ba za ta taɓa fita ba. Saboda haka a gidan nan yanda ake kallo na ban da tarbiyya yar iska ko to haka zalika ita ma haka ake kallanta.
Wai ni uwar ɗaki na, ta yaya kika shirya wa Saudat wannan makircin a ɗan ƙaramin lokaci gidan nan yake neman hautsinewa?
Haba Duduwa, ke kin ɗauke ni wai ni ta wasa ce? Ai ina gani kin je kin tare ta, ni ko na je na maza da gudu zan shiga ɗaki na same ta falo, na afka cikin gurin, na gaya mata duk abin da yake faruwa, na zayyana mata komai.
A'a, Khadija, lafiya kika shigo min ɗaki haka da gudu babu sallama? Barayi ne suka shigo gidan?
Ba gwanda ba idan barayi ba ne suka biyo mu suka zo cikin gidan nan, Dadi ya tara kuɗaɗen da zai ba su ba? Wannan magana nake gaya miki, magana ce ta mutunci wanda idan ya zube baya taɓa iya dawowa.
Kamar ya?
Anti Maryam, wallahi mun shiga uku domin tarihi yana so ya maimaita kansa.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ga, natsu dan Allah. Ki gaya min yadda zan fahimta wani irin tarihi zai maimaita kanshi.
Baƙin tarihi wanda yake da ɓataken zuri'a. Tarihin da ya so wanzuwa a cikin wannan zuri'ar. A lokacin da na kwaso abin kunyan da ya zamo silar rashin zaman lafiya a cikin gidan nan kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace ce kuma ta yi ciki? Kina nufin Ihsan?
Kina zaton wuta a makera, to tana nan tana ci a masaka. Don ko ba Ihsan ba ce, Saudat ce.
Saudat da cikin shege?
Me ce abin mamaki? Ai na ga ita ma ɗin bata fi ƙarfin ƙaddararta ba. Amma ki kwanta da hankalinki, saboda ba ciki ta je ba. Sai dai ta ɗauko hanya tunda ko ta fara bin maza.
Karo na farko kenan da na fara yadda da huɗubar ummana da take faɗa mana kullum ku ba masu ƙaunar mu ba ne. Sai dai kuma ina mamaki Khadija, irin girman ƙiyayyen da kike wa Saudat har da zaki jefe ta da irin wannan mummunan shaidar.
Au? Kina nufin baki yadda ba kenan?
Ban yadda ba Khadija, kuma ba zan taɓa yadda ba, saboda na fi ki sanin wace ce ƙanwata. Saudat ba ta da kunyar gaya wa mutum kowane irin magana, amma kuma ba ta da ɗabi'a irin taki ta rashin kamun kai.
Ni ma ɗan sanin ba yake kama, kuma wallahi tallahi ni ba sharri na mata ba.
To wai ma Saudat ina take zuwa ne? Tun da fa Dadi ya saka mana dokar fita daga cikin gidan nan, ko waje bata leƙa ba.
Wa ya gaya miki? Kusan kullum akan ido na take fita. Kuma always ina gani ana fita da ita a cikin wata bakar mota. Ki sani cewa kowa sai ya bacci take dawowa cikin gidan nan. In kuma baki yarda da maganar da ke faɗa ba kina musu, To ki tambaye shi mai gadi zai gaya miki. Domin ko kullum shi yake buɗe musu gate.
Saudat ɗin?
Ƙwarai kuwa ita ɗin fa. Ai ba masumiya ba ce. Domin ta iya allanta shi sa har take wankewa ba ku sani ba. To bari in gaya miki ji. Yanzu ma implant ne a dantsen hannunta.
Implant? Me ake kira da haka?
Wani abun hana ɗaukan ciki ne waɗanda mata suke sakawa a dantsansu na hagu. Still duk da haka, na ga Duduwa ta ji tana siyo mata ƙwayoyin da yake hana ɗaukan ciki. Yanzu hakan nan yana wurinta. Kuma za ta kai ɗakin su ne ta ɓoye.
Kinga, Khadija, da kuma hijabi a cikin durowan nan.
To shikenan.
Wallahi ni dai yau ina ga network ɗin nan ba shi da kyau.
Saudat, don Allah don Annabi ki yi haƙuri ki yafe mu, ki rufa mun asiri. Kada mutanen gida su san wannan maganin zubar da ciki ne.
Duduwa, akan wannan matsalar da kike cewa a rufa miki asiri?
Kin san daɗin ku baya ɗaukar matsalar cikin gidan nan da sauƙi. Akan hakan zan iya rasa aikina.
To menene matsalar ki idan an ga wannan maganin? Ai ba komai ba ne. Kuma sannan maganar da kike yi wani daɗin mu in ya gani kaza kaza ki samu matsala. Ba wai wani abu ba ne idan ya gani, amma kuma zaki iya fuskantar hukuncinsa. Sannan wannan maganar da kike yi ba wata matsala ba ne, ina ce maganin Ihsan ne.
Wallahi ba nata ba ne. Ni dai dan Allah a rufe wannan maganar a nan.
Duduwa, kin san matsalar da take tattare a nan? Kuma kike cewa a rufa miki asiri akan wannan maganin?
Ba maganar zaki kalla ba dan Allah. Halin da zan shiga, zan iya rasa aikina. Ki yi haƙuri Saudat.
Shure-shure dai ba ta hana maganin mutuwa. Na ji, asirinki zai rufu. In dai akan wannan matsalar ce, babu wanda zai ji. Shikenan, to zan yi ƙoƙari, insha Allah na rufa miki asiri.
Tabbas ke ɗin ba ta wasa ba ce, wai raguwa ta kashe kwaɗo.
Ato, mun za gaya makirci? Ai ni ta so ta gana yi kuka da ni da ƙanwata Ihsan, sai kuma gashi nan abin ya koma kansu.
Amma kin san na shiga tashin hankali lokacin da ta kama mu da wannan maganin? Sauƙi ɗaya na ji a lokacin da na ga ta saurara ina bin bayanta.
Ai bai sani ba. Ai da wannan damar na yi amfani da ita har na je na yi convincing ɗin Aunty Maryam. Gashi kuma yanzu a kowa yana kallon ta 'yar iska. Yanzu tana kan kuka ko? Bata ma fara kuka ba wallahi sai daɗi ya dawo cikin gidan nan. A nan za ta san cewa ta afka gadon zare.
Sannu ku dai.
Yawa.
A dala mama na, ki shiga ciki ki kira min Khadija mana.
Ɗan garinmu, ni bari in shiga ciki.
Da ya fi kam.
A dala mama na kai ki manta ko?
Kar ka ƙara ce min mamanka saboda ni ban haifi ƙaton ɗa kamar ka ba.
Ya haikwakin mun daidai.
Wallahi Anti Maryam, ni babban matsala ta shine kar daɗi ya ji wannan magana. Dan na tabbata idan har ya ji wallahi zai iya yanka ni a gidan nan.
Ki kwantar da hankalinki Saudat. Insha Allahu komai zai zo da sauƙi. Yanzu ina umman take? Ko dai ta shiga washroom ne?
Ban san inda ta yi ba.
Kana da abin farfawa kanka asiri, amma ni fa ko aure na ya tashi ban fa sanya zan yi ba. Hatta ma abincin da za mu ci, sai kawu ya je ya yi sharar wasu shaguna a kasuwa shine muke dan samun abin da za mu ci a bakinmu.
Kada ki damu Barkisu. Komai na Allah ne, idan auren ki ya tashi insha Allah ni ne zan miki komai da ake ma mace da izinin Ubangiji.
Ɗan garinmu. Me kake yi da wuƙa hannunka?
Abin da ban taɓa yi ba zan yi.
Menene abin da baka taɓa yi ba?
Kisan kai.
Eh?
Eh.
Wa za ka kashe? Ni za ka kashe?
A'a. Saurayin Khadija ne. Zan kashe shi yau ɗin nan.
Saurayin Khadija?
Eh.
Wallahi ina ga ina da matsala kan app ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane, in baka da kuɗin nan, su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata tabiya.
Mata ne fa.
A to, mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku sai ku biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Wanda tun murku ne wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakkare na mana mana. Har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a kan.
Kuɗi sun shiga, yallaɓai.
Abokina, da Allah ya aka yaka.
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues ɗin ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data na mai maka da kuɗinka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga banguna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko, kuna iya biyan kowane irin bill a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa egg jam da NECO da kuma TV subscription.
Zara Soft Data, lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft, nan take zai shiga.
Sannan masu saida data, kuna iya saran data a Zarasoft sannan ku saida wa customers ɗin.
Ba ni da dukiyar da zan ban miki, amma zan ban miki wannan littafin. Na yi imani za ki ɗauki darussa masu tarin yawa.
A gaskiya abin da na fi tsana a duniya shine mahaifina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaya za a ce ɗalibar karatun Alƙur'ani ta faɗi irin wannan kalaman?
When a man chooses his stand, nothing remains neutral. Gatana.
Da wayanku da hankalinku kuka bari Abbas yana zuwa gidan matan banza.
Dan gidan malamai, jikan malamai, amma ya rasa wadda zai aure sai karuwa.
Gashi ka karɓo min wiwi, kakka daɗe, ka yi sauri don Allah.
Duk inda muka shiga sai ka ji mutane suna ƙaninmu ya saki turbar da gidanmu take kai, karanta Alƙur'ani da soyayyar manzon Allah. Ya bi karuwa.
To ustaz, ka je ka nemi matan aure tun wuri. Farin zare da farin yadi ake ɗinka shi. Ai tasha ce ni nan ba ɗaya da kake gani na ko hau na fika da akuyanci da karnakanci da rashin mutunci.
His family refused him. His name was withdrawn.
Da shirin yaƙi yau na duk wanda ya ce mana kula a faɗin ƙasar nan, za mu ce masa cas.
She didn't sell dreams, she survived reality. A house owned by power, run by fear.
Wannan sojan sai ya san waye ta ba. Duk irin gwasakan da nake mu'amala da su.
Yanzu ne labari ya iske ni cewa Alhajin Babies ya dawo, zai zo gidan nan.
Wai shin waye baban baby suna ko me yasa ake jin tsoron?
Baban Babies wani mutum ne masharanci mai hatsarin gaske.
Then the real owner arrived. Borders fear him.
Ni fa gaskiya ina tsoron sharrin Alhajin Babies.
Baban Baby mutum ne mafi hatsari, mutum ne azzalimi.
Ba wanda ya isa ya hana shi sai ya aikata.
Ni zan hana shi da izinin Allah.
Sarauta da karuwancinta ba iya na jihar nan ba ne. Sarauta ce ta nahiya.
Wannan gidan sai na mayar da duka gidan wasu malamai, gashi nan dai da makamantansu.
Ba zan taɓa bashi dama ya sake ɗaukan wuta ya fita da ita South Africa ba. Sannan akwai doka ta taron ₦5 miliyan idan har kana so ka mallaki yarinyar nan.
Karuwanci yana sama da komai a ƙasar nan domin mu muke da alfarma. Idan babu kuɗi ai ba za mu rayu ba mu mata.
Da dama ki bani dama in dama, in babu dama na damalmala na sa kowa a damuwa.
Gatana. Story and screenplay Mansur Khan Abdullahi. Produced by the game changer Baba Hayatu. Directed by Haruna Talle Mai Fata. Sardaunan Samarin Arewa. Gatana. From Mai Fata Pictures Nigeria Limited. Don't be left out.
Nasr min Allah wa fatahun qarib wa bashiril mu'minin.